Yin kalami ba tare da saka ƙarya ba ya zama abu mai matuƙar wahala a gare mu. Mun yi watsi da girman zunubin da yake tattare da shi. Mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauƙi ne akan ƙarya a gurin yaƙi, sulhunta mutane da zancen mata da miji. Hakanan ƙarya ya halatta a gurin kare fitina da barna a bayan ƙasa da ƙwato haƙƙin mai rauni. A wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, 1. Alamomin munafiki guda uku ne. In yayi magana ya yi ƙarya, in yayi alƙawari ya karya, sannan aka bashi amana ya ci. Sahih Buhari. 2. Duk wanda bai kiyaye yin ƙarya da mugun aiki ba, Allah baya buƙatar barin cin abincin shi da ruwan shan shi, wato azumi. Sahih Buhari. Mu sani akwai mala'ikun da ke tare da mu a kowane lokaci, a damanmu da hagunmu, kuma suna rubuta dukkan ayyukanmu, sannan akwai hisabi a tsakanin harshenmu da mu a ranar alkiyama. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Amin. Gagara ɓasa a sauƙaƙe, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana har cikin gidanmu, har ɗakinmu akan dardumarmu. Allah ya ma watan Ramadana albarka da daren Lailatul Qadr, wanda shine mafi kyawun dare a shekara, sannan kuma ibada a wannan daren ya fi yin ibada na dubbanin watanni, wato shekara 83 da wata 4. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, 1. Ku nemi daren Lailatul Qadr a kwanakin goman ƙarshe na Ramadan, 21 da 3 da 5 da 7 sannan da 9. Sahih Buhari. 2. Duk wanda ya yi sallah a wannan daren Lailatul Qadr cikin tsarkakakken imani da yakinin samun lada daga gurin Ubangiji, za a yafe masa dukkan zunubansa na baya. Sannan duk wanda ya azumi na watan Ramadana cikin tsarkakakken imani da yakinin samun lada daga Allah, za a yafe masa dukkanin zunubansa na baya. Sahih Buhari. Allah ya ba mu ikon zama masu rabauta da daren Lailatul Qadr. Amin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلاع الدين وغلابة الرجال. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وتقبل دعاء. آمين. Menene amfanin yin hassada ga mutum irinmu? Bayan mun san cewa ko me ɗan adam ya samu ba yin kanshi ba ne, kyauta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna manta cewa wannan abu fa da muke wa hassada zai yi wa jarabawa ce a rayuwar shi. A Suratul Nisa aya ta 32, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kuma kar ku yi fata ma abubuwan da Allah ya sa wasunku suka fi wasu. Ma maza akwai lada ma abin da suka samu, haka nan ma mata akwai lada ma abin da suka samu. Sannan ku tambayi Allah daga cikin ni'imar shi. Tabbas, Allah masani ne na komai da komai. Mu kiyaye baƙin ciki da hassada ma samun waninmu. Kar mu taɓa fatar yayewar ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma waninmu, saboda mu ba mu samu irin shi ba. Mu zama masu godiya ma ko mai Ubangiji ya azurta mu da shi. Allah ya tsarkake mana zuciyarmu. Amin. Ga wata hanyar ƙarin samun lada, wato ittikafi. Ittikafi na nufin keɓancewa a wani guri ko masallaci domin ibada da wata niyya keɓantacciya. Hikimarsa ya haɗa da sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala dukkan lamura tare da ɗauke zuciya daga tunanin duniya. Ya kasance wajibi akan wanda ya yi alwashi da yin hakan, sannan sunna ce mutum ya yi shi a goman ƙarshe na Ramadan. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin ittikafi kwana goman ƙarshe na watan Ramadan har Allah ya karɓi ransa. Hujjarsa Alkur'ani ya zo a Suratul Baqara aya ta 187, inda Allah Maɗaukaki ya ce, kada ku rungume su alhali kuna ittikafi a masallaci. Ya wajaba akan mai ittikafi ya shagala da karatun Alkur'ani, yawan zikiri, mai da zuciyarsa ga Allah Maɗaukaki tare da tunanin mutuwa, da abin da zai biyo bayan mutuwa na daga tambayoyin kabari da haɗuwa da Ubangiji. Mutum na iya yin ittikafi daidai niyyarsa na awanni ko kwanaki. Allah ya yassare mana. Amin. Da yawanmu daga mun kanmu addu'a sai mu naɗa darduma mu shafa amin. Wasu kuma sukan tuna yi ma iyaye addu'a.
Ƙalilan daga cikinmu ne ke zama su ɓata lokaci domin yi ma wasu addu'a, musamman waɗanda muka cutar, tare da neman dacewa daga wannan addu'a da muka yi. Mun manta cewa ya zo a wannan hadisi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani musulmi da zai yi ma ɗan uwansa addu'a a bayan idonsa face mala'iku sun ce tare da kai. Sahih Muslim. Sannan ya ce duk wanda ya nemar ma musulmi mace ko namiji afuwa a gurin Ubangiji, Allah Maɗaukaki zai rubuta masa kyakkyawan aiki da wannan macen ko namijin. Tabarani. Mu sani, imanin ɗayan mu baya cika har sai mun so ma ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Muna son biyan buƙatu, ya kamata mu yi ma sauran musulmai addu'ar biyar buƙatunsu. Allah ya ba mu iko. Amin. Juma'a ta ƙarshe na wannan watan mai albarka, wanda muke sa rai da dacewa da Lailatul Qadr. Kamar yadda Abi Huraira ya ce, idan dare ɗaya daga daren da aka ce mu nemi Lailatul Qadr ya faɗa daren Juma'a, shine mafi kusa fiye da sauran darurruka na zamowa daren Lailatul Qadr. Ya zo a wani hadisi daga bakin Abu Huraira cewa Annabi ya amsa amin har sau uku akan mumbari. Da aka tambaye shi dalilin hakan, ya amsa da cewa mala'ika Jibril ne ya zo gare shi kuma ya yi addu'a uku, wanda ya ce mai ya amsa da amin, shi kuma ya amsa. Na farkon addu'ar shine ga mutumin da ya riski watan Ramadan, sannan Allah subhanahu wa ta'ala bai yafe mai zunubansa ba, don haka zai shiga wuta, kuma Allah zai nisanta shi da shi. Ka ce amin, sai Annabi ya ce amin. Wannan na nuna mana muhimmancin zamowa masu amfana da wannan watan. Muna da sauran lokaci kafin wucewarsa. Allah ya ba mu iko. Amin.